Kasancewar yau jajibere ta abinda za a shiga gobe na zaɓen ƙasa baki ɗaya, kamar yadda muka saba, mukan yi tunatarwa da faɗakarwa da jan hankali ga 'yan uwanmu da masu zaɓe da waɗanda za a zaɓa da kuma waɗanda aka sanya ma alhakin kula da zaɓen. Kamar yadda aka sani, a shugabanci wani abu ne da yake da muhimmanci ƙwarai da gaske. Dole a samu shugaba a cikin kowane al'amari, ko da tafiya ce ta mutum biyu aka ce su sa ɗaya ya zama shugaba ko mutum uku, to ballantana kuma al'umma gaba ɗaya, dole ne a samu shugabanni. A da can, kamar da muka sani a tsarin musulunci, ko da zaɓen za a yi, to akan danganta, akan hannanta zaɓen ne a hannun mutane waɗanda suka cancanta. Sannan waɗanda suke fitowa a matsayin ko ake tsayarwa a matsayin 'yan takara duka sukan zanto sun cancanta. Saboda haka ba a da haufi ko ma wane ne zai samu nasara a cikin wannan zaɓen da za a yi. Ka duba lokacin da Sayyidina Umar ya zo rasuwa, a wani lokacin da ya kafa kwamitin mutum shida, duka waɗannan mutane shida waɗanda ya ce a cikinsu za su fitar da shugaba, kowannen su ya cancance zama shugaba. Babu wani wanda ake tunanin cewa in an danka mishi wannan shugabancin za a samu matsala. Kowannen su ya cancance ya zama khalifa. Akwai Sayyidina Ali, akwai Sayyidina Usman, akwai Abdurrahman ibn Auf, akwai Az-Zubair ibn Awwam, akwai Sa'ad ibn Abi Waqqas, akwai Talha ibn Ubaidillah. Waɗannan kowannen su istahaqqa al-khilafa. In ya zanto shugaba, to ba a da matsala, ya cancanta. Saboda haka kaga tun daga abinda yanzu muke cewa primary election, tun daga nan akan tantance waɗanda kowaye ya zama shugaba baka da matsala. Sannan kuma in aka zo, su za su zaɓa a cikinsu, sannan kuma a tallata wa 'yan uwa jama'a abinda aka zaɓa domin su yi mubaya. To da abin haka yake, kuma haka ya dace ya kasance a tafiya ta al'ummar musulmi. To amma tun da aka zo aka ƙaƙaba wani tsari wanda duniya yanzu take tafiya a kansa, da ƙasashen musulmi da wanda ba musulman ba, in banda ƙasashen da suke mulukiya, su ba ta wani ɓangare sukan shigo da wani ɓari na wannan tsari, ko da ba zaɓen shugaba na gaba ɗaya ba, zaɓen 'yan majalisu, 'yan shura akan yi wannan. To sai zanto kowa yana da damar ya tsaya, kuma ana iya tsayar muku da kowaye, ya cancanta bai cancanta ba, ana iya tsayar muku da su. Sannan kuma waɗanda za su yi zaɓen, kowa ma zai zaɓe, da wanda ya kamata ya zaɓe da wanda bai kamata ya zaɓe ba, in dai ya cika ƙa'idar ko shekarun da za a bashi katin zaɓe, shi kenan yana ɗan ƙasa za a bashi katin zaɓe. Kuma babu wani bambanci tsakanin katin da za a bawa babban limami da wanda za a bawa ɗan bori, duka ɗaya ne, ba bambanci. Saboda haka da katin ka da katin ɗan bori da katin ɗan gambara, duk abu ɗaya ne. To so kaga anan an riga an shigo da abubuwa waɗanda suke ɗauke da matsaloli da yawa. Ana iya samu a cikin 'yan takarkaru wani ya cancanta, wani bai cancanta ba. Ana iya samun duka ba su cancanta ba, ana iya samun duka sun cancanta. Duk wannan yana iya yiwuwa a wajen wani makami ka samu irin wannan. To saƙo na zuwa ga waɗanda za su jefa ƙuri'a, da su ne nakhibin. Na farko, abin da ya kamata su sa a zuciyarsu shine ikhlasi. Mutum ya sani cewa wannan damar da aka danka a hannunsa, aka ce kuma tana da tasiri wajen a fito da wanda zai shugabanci al'umma tsawon shekara 4, duk abin da ya dama haka za a sha. To ya kamata ya sanya ikhlasi a zuciyarsa, ya samu tajarrud a zuciyarsa cewa abin nan zai yi, zai yi shi tsakaninsa da Allah, zai yi shi ba da wata manufa ta ya daɗaɗa wani ko ya ɓata wani ko ya samu wani sakamako na duniya A'a, zai yi ne iya bakin abin da yake zaton cewa in yayi ya yarda da Allah. Wannan abu na farko da ya kamata dukkan wani wanda zai jefa ƙuri'a ya kawo a ransa, cewa wannan damar da aka danganta a hannunsa, wanda da ba a hannun kowa da kowa take ba, amma yanzu aka ce shi ma yana da ruwa da tsaki kuma katinsa zai iya zama yana da tasiri, to ya kamata tun farko ya sa wannan a ransa. Zai yi abin da yake zaton cewa in ya yarda da Allah subhanahu wataala, kuma ya kuɓuta tsakaninsa da Allah. Abu na biyu, ya yi shu'ur bil mas'uliyya, ya sani cewa Allah zai tambaye shi akan wannan abin da rawar da ya taka. Allah zai tambaye shi, ya ji wannan a tare da shi. Duk mutumin da ya fifita shi akan cewa wannan shi yake ganin ya cancanta ya shugabanci al'umma, sawa'un a mataki na shugaban ƙasa ko a mataki na 'yan majalisa ko a mataki na gwamnoni ko 'yan majalisar tarayya, kowane zaɓe da zai shiga, ya san cewa za a tambaye shi akan wannan abu, kuma ya tanadi amsar da zai ba wa Allah. To wannan shu'ur bil mas'uliyya ita za ta sa shi, in har yana jin a ransa cewa akwai ranar da Allah zai tsiye shi, an ɗauki wata dama an danƙa maka a hannunka wadda take da tasiri wajen samarwa da al'umma shugaba a lokaci kaza, ka ce wane wane shi ka fi cancanta abu a tunaninka, mece ce hujjarka, da me ka dogara, ka san ansa da zaka ba wa Allah. Wannan abu na biyu, dole ne duk wani wanda zai jefa ƙuri'a ya san cewa wannan ƙuri'ar da zai jefa ba fa an yi an gama ba kenan. Babu wani aiki da ɗan adam zai yi a duniya ya fita daga lissafi. Duk wani aikin da kai, kakkare na aiki, sai Allah ya tambaye shi. In na alkhairi ne za a tambaye ka akansa, in na sharri ne za a tambaye ka. Man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Babu abin da ba za ka gan shi ba. In taku mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Ko da daidai da ƙwayar komayya ce, Allah ce sai mun zo da wannan aiki domin mun isa mu zama masu hisabi. To kakkare na abin da za ka yi ɗin nan, ka ga cewa kamar wani abu ne mai kama da wasa, in ka yi shi ka gama shi kenan an wuce wannan. A'a. A hadithin Abu Zar, hadithu ahli Sham, hadisi mashhuri wajen cikin Sahih Muslim, ƙarshen hadisin Allah yake cewa inna ma hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha faman wajada khairan falyahmadillah wa man wajada ghayra dhalika fala yalumanna illa nafsahu. Yace ayyukan ku ne, uhsiha lakum, Allah ce ayyukan ku ne nake kididdige muku, nake lissafe muku, sannan zan cika muku sakamakon su. Wanda duk ya ga alkhairi to ya gode wa Allah, wanda ya ga sabanin alkhairi kada ya zargi kowa sai kansa. To ya kamata duk wani wanda zai ɗauki ƙuri'a ya je jefawa da niyyar zai zaɓi wani a matsayin wani matsayi, to ya sani cewa sai Allah ya tambaye shi akan wannan ƙuri'ar da ya jefa a ranar da ya jefa da kan wanda ya jefawa. Da gaske har zuci ya yi iya bakin ƙoƙarinsa, ya tabbatar da cewa wannan ɗan takarar da na zaɓa, ni a iya tunanina, a iya harsashe na, shi nake ga ya fi cancanta saboda dalili kaza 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 kaza, wanda kasancewa dalili ne da zai gamsar da ubangijinka, dalili ne zai samu karɓuwa wajen ubangijinka. Allah subhanahu wata'ala ba a masa dodo, ba a masa wayo. In a nan rayuwarmu ta duniya za ka iya mana wayo, za ka iya mana daɗin baki, za ka iya mana surutu, za ka iya maƙarya, duk a yadda, banda lahira ka kara ya karya ba. Sannan abu na uku, a gujewa dukkan wani abin da zai tada yamutsi, tarzoma, tashin hankali.
Firgita al'umma. Duk wani abin da za ka yi na tada hankalin mutane, na tarzoma, wataƙila ya kai ga salwantar da dukiya ko ya kai ma ga salwantar da rai, ka sani cewa alhakin wannan yana wuyanka. Kuma ba ka da hujjar cewa ko sa ka aka yi ko wasu suka nemi kai haka. Allah subhanahu wataala ba zai saurara maka ba dan an sa ka kayi abin da zai tashi wa mutane hankali. Wannan ba zai zama uzuri ba da Ubangiji zai saurare ka a kansa. Mun saba duk sanda aka zo zaɓe a ƙasashenmu ba za a yi lafiya a tashi lafiya ba, sai an yi tashe-tashen hankula, sai an yi doke-doke da sare-sare, wani lokaci ma a rasa rayuka. To duk wanda yake da hannu akan wannan ya sani cewa wannan yana cikin kundinsa, kuma sai Allah subhanahu wataala ya tambaye shi akan wannan. Musamman abin da ya kai kisa da zubar da jini, wannan wani al'amari ne babban mai girman gaske. An san irin tsawatarwar da Alƙur'ani ya yi, hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi akan zubar da jinin musulmi. Allah subhanahu wata'ala ya ba da hoton kashe musulmi ko kashe rai ma ba tare da haƙƙi ba daidai da ke da kashe mutane gaba ɗaya. Min ajli dhalika katabna ala bani Isra'il annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatala an-nasa jami'a. Rai ɗaya in ka kashe ba tare da wani dalili ba, to kamar ka kashe mutane ne gaba ɗayansu. Wa man ahyaha fa ka'annama ahya an-nasa jami'a. Wanda ya sanadiyar tserar da rai guda ɗaya kamar ya tserar da dukkanin mutane ne. To wani irin ina zaka kai kanka a ce kana ɗauke da laifin kashe mutane gaba ɗaya? Ina zaka kai kanka? Ta yaya zaka ceci kanka? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu dhanbin asa an yaghfirahu Allah illa man mata kafiran aw qatala mu'minan bighairi haqq. Duk wani zunubi akwai yiwuwar Allah ya yafe shi, sai dai mutumin da zai mutu kafiri da mutumin da zai kashe mumini. Wannan warta ce, Ibn Umar ya kira ta warta, ya kirawo ta warta, wato wani hatsari ne. Ya ce wani hatsari ne daga cikin hatsarurrukan da mutum in ya samu kansa a ciki da wuya ya kuɓuta. Kashe mumini ba, Annabi yana cewa la zawalu dunya ahwanu inda Allah min qatli nafsin bighairi haqq ko bighairi hilliha. Rasa duniya gaba ɗaya ta fi sauƙi a gurin Allah akan zubar da jinin mumini ba tare da dalili ba. Shi ne Ibn Umar yake cewa wannan yana daga cikin inna min waraqatil umur allati la najata liman awqa'a nafsahu fiha, shine qatlu nafsin bighairi hilliha. Yana daga cikin matsalolin da duk mutumin da ya samu kansa a cikin su ba zai kuɓuta ba, shine kashe rai. Ka duba irin munanan wato sakamako da Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa kan wanda zai kashe rai. Wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'adaban 'azima. Wanda duk zai kashe mu'mini da gangan, Allah ce to sakamakon sa jahannama. Ko iya nan aka tsaya ya ishi ban tsoro. Allah bai tsaya nan ba, ya ce kuma khalidan fiha, zai jima a ciki, zai jima a ciki, zai daɗe a ciki, ba a san ranar fitowarsa ba. Ko daƙiƙa ɗaya za ka yi a cikin wutar jahannama ya ishe ka bala'i. Ba Annabi ne yake gaya mana irin balahiyar da take cikin jahannama ba? Da za a ɗauko wanda ya fi kowa jin daɗi a duniya, ya fi kowa samun daɗin duniya da sa'adarta, a tsoma shi cikin wutar jahannama, a ciro shi, a tambaye shi, ka taɓa jin daɗi a rayuwarka? Zai ce tun da yake bai taɓa jin daɗi ba.
Wannan tsoman guda ɗaya ya mantar da shi duk wani abin da ya taɓa shiga na jin daɗi a duniyarsa. To bari a ce za ka zauna khalidan fiha. Sannan Allah ce wa ghadiba Allahu alaihi, kuma Allah ya yi fushi da shi. Ina za ka sa kanka Allah ya fushi da kai? Allah ce wa man yahlil alaihi ghadabi faqad hawa, wanda duk fushin Allah ya faɗa a kansa ya halaka. To Allah ce ya yi fushi da shi, wa la'anahu, kuma ya la'ance shi, la'ana nesanta shi daga rahama, ya yi nisa daga rahamar Allah, kafin ya cin mata zai ɗau lokaci. Sannan bai tsaya nan bai cewa a'adda lahu azaban azima, ya kuma tanadar masa azaba mai girman gaske. Saboda haka mutane a yi taka tsantsan, kada ka je garin neman duniyar wani ka rasa taka, garin neman duniyar wani ka rasa lahirarka, garin neman wa wani kujera ka rasa aljanna. Babu asarar da ta kai wannan, babu asararre kamar wanda zai asarar lahirarsa. Ka zama fitila, ka ƙona kanka don ka haska wani. Saboda haka a guji tada hankali da tada tarzoma da kawo dukkan wani abin da zai zama ya hanzu. Annabi sallallahu alaihi wasallam, man hamala alaina silaha falaysa minna, duk mutumin da zai ɗauki makami a cikin mu baya tare da mu. Annabi cewa ko kasuwa ka zo wucewa ko masallaci, to ka riƙe kan mashinka, saboda kada bisa kuskure ma ka soki wani. Barantana a ɗauki barandami, gariyo, adda, takobi a fita da shi ana firgita mutane, ana kai musu farmaki, ana kai musu hare-hare, ana jigata su, ana ji musu raunuka, ana kashe wasu. Abu shakka wannan ba ƙaramar jarima ba ce. Sannan su waɗanda suka tsaya takara, wato 'yan takarkaru, na farko su zamo masu gaskiya tsakaninsu da Allah, su yi gaskiya tsakaninsu da Allah, tunda har sun shiga cikin harkar nan kuma suna so a zaɓe su akan wani matsayi, to ya zanto Allah subhanahu wata'ala ya san cewa abin da yake cikin zukatansu shine gaskiya. Sun shiga abin nan ba don su tara abin duniya ba, ba don a yi mutum ziniya ba, ba don a ce sai su ba, don su wulaƙanta wasu ba, ba don su yi sata ba, ba don su rena mutane ba. Sun fita ne don sun shiga ne domin su taimaka wa al'umma. Allah cewa falau sadaqu Allah lakana khairan lahum, fa idza azama al-amru falau sadaqu Allah lakana khairan lahum. Saboda haka su yi wa Allah, su nuna wa Allah gaskiyarsu cewa dan Allah suke, to wannan shi zai zama musu alkhairi, sawa'un sun samu ko ba su samu ba. Ba za su rasa alkhairin da Allah ya musu alkawari ba, matuƙar sun yi wa Allah gaskiya. Allah na cewa ya ayyuhan nabiyyu qul liman fi aydikum min al-asra in ya'lamu Allahu fi qulubikum khairan yu'tikum khairan mimma ukhidha minkum. Wannan Allah yana faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya faɗa wa ribatattun yaƙin da aka kama a Badar suka faɗa hannun musulmi. Allah ya ce ka gaya musu in ya'lamu Allahu fi qulubikum khairan, in dai Allah ya san alkhairi a cikin zuciyarku da kyakkyawar manufa da kyakkyawan tunani a zuciyarku da san alkhairi a zuciyarku, to Allah zai ba ku fiye da abin da kuka rasa. A cikin waɗanda aka kama ɗin nan akwai Al-Abbas, baffan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abbas ko tasowarsa daman yana da abin hannunsa, amma bayan Allah subhanahu wata'ala ya san abin da yake cikin zuciyarsa na alkhairi, Ubangiji subhanahu wata'ala ya kinsa masa musulunci, sai gashi ya samu dukiyar da da bai taɓa samun ta. Allah ya cika masa alkawarin da ya masa na cewa zai ba shi fiye da abin da ya rasa. Don haka duk wani ɗan takara ya sa wannan a ransa cewa dan Allah yake abin nan, ko da ya rasa Allah zai ninka masa abin da ya rasa. Shine yu'tikum khairan mimma ukhidha minkum, ba zai yi asara ba. Sabanin in ba Allah ne a zuciyarsa ba, sai kare ya fi shi daraja, zai rasa abin da ya rasa, kuma daga ƙarshe duk waɗanda suke kewaye da shi Suna masa bambaɗanci, duk ya nemi su ya rasa. Ya fita yana neman taimako, ba wanda zai taimake shi, kuma ana tsine masa. Saboda haka su sa Allah a zuciyarsu, ko sun kashe dukiyarsu, in dai da kyakkyawan niyya suka yi, to Allah zai canza musu da abin da ya fi alkhairi. Ba za su yi ba wato batan bakatantar ba. To sannan su riƙa jin shu'ur izamil mas'uliyya. Asali shugabanci ma ai nauyi ne aka ɗora maka, kuma nauyi ne mai nauyin gaske da Allah subhanahu wataala zai tsiye ka sai ka ba da ansa akan wannan, saboda amana ce a wuyanka, amana ce, Allah sai ya tambaye ta. Allah ke annabi yake cewa innaha amana wa innaha yawm al-qiyamati khizyun wa nadama illa man akhadhaha bihaqqiha wa adda alladhi alayhi fiha. Annabi ya ce shugabanci amana ne, kuma ranar gobe kiyama sai ta zama wulakanci da nadama sai ga mutumin da ya karɓe ta da haƙƙinta kuma ya sauke nauyin da yake kansa. Saboda shi shugabanci ba wani abu ba ne da ya kamata ka tare shi ma sai ya zama maka larura, sai ya zama babu yadda ka iya, ganin cewa in baka karɓi abin nan ba zai tafi hannun waɗanda ba su kamata ba. To a lokacin ne aka yi maka izini cewa ka karɓa. Wani lokacin ma yakan zama wajibi ka karɓa saboda kada haƙoƙin al'umma su salwanta. Wasu malamai suka ce in ma za a ce ba za a baka ba sai ka kashe kuɗi, ka kashe kuɗin. Saboda kamar mutumin da za a sa shi da zai da ya waje bai yi umarni da kyakkyawan abu ne ya hana mummuna, aka ce ba zai yi al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar ba zai yi ba sai ya biya kuɗi, to sai biya kuɗin ya yi. To in ta kama ma sai ka kashe kuɗi lokacin da ta zama wajibi a kanka, ganin cewa in aka bar fagen wasu wanda ba su kamata ba za su mamaye shi, kuma haƙoƙin al'umma ne a cikin wannan abu fal. Saboda haka kai tasaddi, kai ka sadaukar da kanka ka shiga, to ka san girman abin da kake ɗauka. Amanar Allah ce, amanar manzon Allah ce, amanar muminai ce. Ya ayyuhal ladina amanu la takhunu Allah war rasul wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun, wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Allah ce ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku ci amanar Allah, kada ku ci amanar manzon Allah, kada ku ci amanar muminai kuna sani. To mutum ya san wannan. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa wa sahabbansa, kuma yana nufin duka al'ummarsa, cewa za su yi ta kwaɗayin shugabanci. Innakum satahrisuna ala al-imara wa satakunu nadamatan yawm al-qiyamah fa ni'matil murdi'a wa bi'satil fatima. Haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa sahabbansa, yana nufin duka al'ummarsa. Yace za ku yi ta rigima, za ku yi ta kwaɗayin sai kun samu shugabanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wasu takunu nadamata yawmal qiyama, kuma za ta zamo nadama ranar gobe kiyama. Fa ni'matil murdi'a, lokacin da take baka kana sha, ka samu, ka haye kujerar, kana kwasa, kana jin daɗi, ana maka abin da kake so, sai ka ji babu abin da ya kai wannan, kana madalla da wannan matsayi. Amma wa bi'satil fatima, tir da ranar da za ta zo ya yanka, za ta yaye ka, lokacin zaka san cewa menene shugabanci. Akwai hadisi da Imam Ibn Hibban da Al-Hakim suka ruwaito, hadisin Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wata magana mai ban tsoro da ya kamata duk wani wanda yake neman wani matsayi ko wakilci ne, kamar 'yan majalisa, wakilai ne na al'umma, to ya kamata wannan magana ta manzo sallallahu alaihi wasallam ta riƙa firgita shi, tana tsorata shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wailul lil umara, wailul lil urafa, wailul lil umana, la yatamannayanna aqwamun yawm al qiyamati anna dhawa'ibahum mu'allaqatun bis-surayya yudaldiluna bayna as-sama'i wal ard wa annahum lam yalu amala. Maiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa bana ya tabbata ga shugabanni, bana ya tabbata ga wakilai na al'umma, Bani ya tabbata ga wanda ake ba su amana. Ya ce wasu mutane ranar gobe kiyama za su yi burin ina ma an kama gashin kansu, an ɗaure su a jikin tauraron Surayya, suna reto, suna reto tsakanin sama da ƙasa, akan a ce sun karɓi shugabanci na wani aiki na al'umma. Wato sai sun yi burin ina ma su an kama su an yi musu irin ratayen nan da ake wa rago, za a feɗe shi kai ƙasa sama ƙafafuwa, ko an rataye kansu sama ƙafafuwansu ƙasa, suna reto a tsakanin sama da ƙasa, sai ya fi musu sauƙi a ce akan sun karɓi shugabanci na al'umma. A wata ruwa yake cewa la yushikanna rajulun an yatamanna an kharra min as-surayya wa lam yali min amri an-nas shay'a. Ba da dadewa ba mutum zai zo yana burin ina ma ya suntumo daga sararin samaniya akan ya karɓi wani shugabanci na mutane. Ina ma shi suntumowa daga sararin samaniya, daga tauraron Surayya ya faɗo ƙasa, kaga dai babu maganar da ya rayu ko buzunsa, amma sai ya fi cin sauƙi akan cewa shi ne aka ɗauki wani nauyi aka bashi. To ya kamata duk waɗanda suke fitowa takarkaru, musamman musulmi, su san da wannan cewa fa taron ƙaradu da kaski, cewa kamar 'yan kwana-kwana ne da wuta take ci ganga-ganga suke kutsawa a cikinta. Saboda haka su kyautata niyyarsu tsakaninsu da Allah, sannan su guji tunzura jama'a wajen tashe-tashen hankula, su guji tunzura jama'a wajen tayar da tarzoma, wajen tayar da hankali, wajen kai wa mutane farmaki da sara da suka da ƙone-ƙone. Su sani Ubangiji Subhanahu wata'ala in ya tashi kamawa da laifi har su su ne ma a farko. Kada mutum ya zaci cewa ba shi ya yi ba, amma fa shi ya sa. To duk wanda ya sa da wanda ya yi, kana nan aka yi, baka nan aka yi, matuƙar da saninka aka yi, da yardarka aka yi, da umarninka aka yi, to da kai aka yi. Lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya ba wa Annabi Salih naqa, taguwa a matsayin mu'jiza, a lokacin ya gaya musu cewa ruwan sha rabo ne tsakanin su, na bihum annal ma'a qismatun bainahum kullu shirbin muhtadar, kowa da ranar shan ruwansa. Amma daga ƙarshe fa nadau sahibahum fata'ata fa'aqar, suka kirawo wani shaƙiyin abokinsu, ya ɗauki makami ya je ya sari wannan abin. Da Allah ya tashi ba da labarin Suratu Hud, sai Allah subhanahu wata'ala ya nuna cewa dukkaninsu sun yi sara, duk da cewa mutum ɗaya Allah ya gaya mana fata'ata fa'aqar idhin ba'atha ashqaha faqala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiyaha. Ɗaya ne mafi lalacewa cikinsu, mafi tsagirancin su, ya tashi zai kisa. Amma daga ƙarshe Allah subhanahu wata'ala sai ya jingina laifin zuwa gare su gaba ɗaya. هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب قريب فعقروها فقال تمتعوا في داركم 3 أيام ذلك وعد غير مكذوب. Kaga sai Allah subhanahu wataala jingina aikin gare su su duka, duk da cewa can mutum ɗaya ne yayi, amma saboda da yardar su aka yi. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.